Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sanin ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Mrs. Jemun Home TV. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Kowa Ya Ga Zabuwa da Zanen Ta Ya Ganta, wanda Fatima Muhammad Gurum ta wallafa, wato Gurin Jub. Ni Mami ba zan jagoranci karanta muku a cikin tashar nan ta Mrs. Jemun Home TV. Masu saurare, kasance tare da mu kuna danna mana subscribe da liking da sharing da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa Ya Ga Zabuwa. Babi na ɗaya. Duke take a gaban murhun tana hura shi da iskar bakinta. Daga idanunta har zuwa hancinta da suka yi jajazar kasancewar ta faratas. Zubar ruwa suke na yaƙin da ya turnuƙe sararin wurin saboda kasancewar iccen ɗanye. Hannunta da ya baƙi sanadiyar hura wutar ta sanya ta kamo ɗan kwalin kanta irin mai yauƙi na daɗin nan, ta sanya ta share hawayen idanunta kan ta miƙe a hankali tana gyara zanin da yake tsaf saboda tsananin tsaftarta, sai dai a kuɗe yake ya yi fari fat. Ƙaton cikin da ke jikinta na fallasa kansa. A hankali take tafiya zuwa bakin rariyarsu, ta duka ta ɗauki buta tare da fyace hancinta sosai. Sai da ta wanke hannunta da ke da baƙi saboda hura itace kan ta wanke hancinta zuwa fuskarta. Ta sa sabon guntu da ta tsinta wurin wanke-wanken, ta wanke hannayenta da kyau kan ta sake wanke fuskarta. Wata yarinya da ke gefenta da suke matuƙar kama da ba ta wuce shekara 6 ba, ta ce, "Mama, wutan ya ƙi kamawa ne?" Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara kinkima mawankin, ta ce, "Aisha, ya zan yi? Ya ƙi kamawa tsabar fifita, kin ga yadda hannuna ya zama?" Yarinya ta matso tana ɗaukar maficin ta ci gaba da fifitawa, ta ce, "Mama, ko in koma in samu baba mai faskare ya san mana rairayi ne da sauran faskare mu zo mu sa. Yunwa nake ji, kin ga yayan manuma da ke rashin lafiya tun safe bai ci komai ba." Damshe idanunta ta yi da suke kyawawa har mamakin ganin ta irin wannan yanayi na rayuwa ya rufe ni. Sai dai ba a mamaki da ikon mai duka. A hankali cikin muryarta da ke fallasa rashin son magana da hayaniyarta ta ce, "Aisha, ba zai gaji da mu ba ne? Kullum muna kan yawo wurinsa neman faskare bayan ba siya muke ba." Ɗakura fuska yarinyar ta hawaye na zo mata. Matsowa matar ta zauna a kujerar tsugunno da ke wurin tare da karɓar maficin ta ce, "Karki kuka, bari na ci gaba da fifitawa. Mu samu ruwan ya tafasa in dama maki kunun kusha. Ki yi haƙuri kin ji?" Duk da ita karan kanta ba wani ƙarfi ne da ita ba, tsabar yunwa. Ta ce da ranar ta sha kunun da ya zame mace jiki na garin masara da tsamiya, bata ƙara saka wani abin a bakinta ba. Bayan ruwa, har yanzu da ake neman ƙarfe 11 na rana, banda juyawa babu abin da yaron cikin take yi, ci gaba da fifita wutar ta. Da ƙyar ta samu ruwan ya tafasa, dama tuntuna Aisha ta dama musu garin masara da ruwan tsamiyan saboda rashin abin sarrafa shi, kawai ta juye a ciki tana juyawa har ya nuna. Saukewa ta Aisha ta je ɗan ƙaramin kicin ɗinsu da ke zagaye da zin da ya baƙi ƙirin, ta ɗauko wasu kofuna marasa hannun arziki ta kawo guda uku ba tare da suga ba saboda ba su da shi, ba su da dalilin shi, ta zuzzuba. Ta miƙa wa Aisha nata, ta rufe nata a gefe tare da ɗaukar ɗayan ta ƙarasa kan yaloluwar tabarma da ke shimfiɗe cikin baranda ɗin. Dan da rabi rabi fashe yake da siminti. Barin yaron da kamanninsa yake sak kamar Aisha da shi ma ba zai wuce tanyas ba, ta ɗago ta taimaka mashi ya zauna. Jikinsa banda tururin zafi babu abin da yake fitarwa. Cikin yanayin muryarta ta ce, "Usmanu, tashi ka sa wani abu a cikin gagaji, sannu daure babana." Da ƙyar iya yin kurɓi biyu sai amai ya fara kelaye ruwa banza sanadiyar rashin komai a cikin nasa. Daga ƙarshe ma banda kakari babu abin da yake yi. Hawaye masu zafi ne suka kwararo mata, banda fatar Allah ya jefa mata Yusuf babu abin da take yi a ranta. Za ta tambaye shi, za ta roƙe shi ya taimaka kar yaron su ya rasa ransa. Kwance a gida ko da zai zage ta har zagin ya manna a jikinta ne, bata damu ba. Allah ya amsa mata addu'ar ta kuwa saboda banko ƙofar kyaura da aka yi tare da kamshi irin na turarukan da Yusuf ɗin ke amfani da su da ya bule gidan ne ya shaida mata da shi ɗin ne ya shigo. Kwantar da Usman ce tare da zuba wa Aisha ta taso da gudu ta dawo bayanta ta makale idanu. Shi karan kansa Usman ɗin da ke kwance rawar jikinsa ya ƙaru. Zuwan Abbas ba alkhairi ba ne gare su har ma ga mahaifiyarsu.
Wani irin tsoro suke mashi da na tabbatar ko mala'ikan ɗaukar rai ne suka ji motsinsa sai hakan. Tsaf fuskar shi ya bayyana fari sol, siririn bafulatani sam ba shi da ƙiba. Sai dai yana da kyau iya kyau, kamar shi ya halicci kansa. Takowa yake yana kwaɓe fuska kamar wadda ke bin cikin kashi. Duk da tsakar gidan banda shatin tsintsiya na shara ko tsinke babu. Kuma ya kimtse yake a gyare cike da tsafta irin ta matar gidan. Har ya ƙara barandar da suke ya ɗago ya watsa masu wata muguwar harara cike da neman magana. Babu wanda ya iya ɗaga ido ya kalle su a cikinsu. Sai yaran ne baki na rawa suka ce, "Sannu da zuwa, Abba." Tsaki mai ƙarfi ya ja ya ce, Kuma sannan inda daɗi. Ke Hidayat, ke kin fi ƙarfin marabta ta ko? Ko in na dawo cikin gidan nan za ki gaya min zaman uban wa ke in ba nawa ba, da har zan shigo cikin gidan nan ki kasa ɗaga ido ki man san da dawowa? To wallahi uban ki zance in baki kiyaye ni ba. Wannan iskancin ba zan ɗauka ba wallahi. Sababi ya ci gaba da yi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, kamar wacce ta aikata wani babban laifi. Kan tana ƙasa bata ɗago ba, ba sai rashin bashi haƙurin ya ƙara bular da shi ba. Ya shiga zagin ta zagin cin mutunci, ba ita kaɗai ba har da iyayenta da zuri'ar ta gaba ɗaya. Bayan ya gama wanke ta san ransa ya ƙarasa wani kyakkyawar ƙofa da ke daga gefe. Gini ne na zamani da fentinsa milik da pink, ba kamar wanda suke zaune a gabansa ba mai single room da baranda. Banda filasta ko arzikin fenti ma bai samu ba. Ki ya sa ya buɗe tsararriyar ƙofar ya tusa kansa cikin falo tare da kunna wuta na haske tar ya bayyana. Haɗuwar falon mai ɗauke da milk and gold royal set na kujeru da dining tsararre a gefe, kayan kallo da home theater, sai freezer da labulaye ruwan gold mai adon milk, har AC akwai a falon. Cikin ɗaya daga cikin kujerun ya je ya zauna yana fito wayarsa kiran iPhone 12. Ya fara operating cikin ƙwarewa, kansa a kunne. Ya fara magana daidai lokacin da ta turo ƙofar a hankali tare da sassanyar sallamar ta. Nan daga nan bakin ƙofar falon ta duke, dan nan ɗin ne kawai take da izinin takawa a mahallin nasa idan ba shara da goge-goge ba ne ya shigo da ita. Wayar sai ya ci gaba da yi cikin narkakkiyar murya yana zuba kalamai kamar ba shi ne gama tujare su ba yanzu a tsakar gida. Sai da ya shafe akalla kusan awa kan ya kashe wayar nan ma bai kula ta ba, ya ɗauki remote ya ƙara muryar TV abin sa. Kafafunta da suka fara tsami saboda tsugunno ne ya sa a hankali ta ce, "Hamma Yusuf, wurinka na zo, don Allah ka ara min mintuna 2 cikin lokacinka, magana nake so mi." Sai da ya bushi iska kan ya ce yana kuma haɗe gabas da yamma, "Sai yanzu kike da bakin magana da ni alhali kin min laifi? Ina faɗa a gaban waɗannan tsinannin yaran naki masu busasshen ido irin ki, baki iya bani haƙuri ba." Lumshe idanunta da zuwa yanzu ta tabbatar ba za a samu hawaye ciki ba saboda ƙila sun ƙare ta yi. "Yarana za su yi albarka insha Allah," ta faɗa a ranta. A fili kuwa ta furta a hankali, "Don darajar Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure, ka yi haƙuri." Ta riga ta saba ko da ba ta da laifi dole ta ne ta ba shi haƙuri a duk sanda zai zage ta ko ya ci mutuncinta. Share ta yi ta tattaro duk wani dauriyarta, ta haɗe miyau da ƙyar take iya haɗe su ma a bakinta saboda azabar yunwa da ciwon take fama da shi. Tana daurewa ta ce, "Hamma, Usman ba shi da lafiya, yau kwana 2 kenan, kullum gaba gaba cikin yake yi, don Allah ka taimaka ko kemis ɗin ne a kai shi, yana jin jiki. Sannan ba mu da ko ƙwayar hatsi a gidan nan, garin masara ƙalilan da ta saura da shi na mana kunu da rana." Wani mugun kallo ya watsa mata tare da jin tsoki ya ce, "Ai da mata inda kuka fi kauri kenan, kuɗi da abinci ba. Bakin ce kin ji kin gani daga an taɓa ki sai ciki a ce ki zubar, ba za ki zubar ba ko? To wallahi babu ruwana da ciwon yaranki, haka nan babu ruwana da cin su ko shan su. Ke ɗin da kika zama dole na auna miki masarar da na san a cimar cikin ki zai miki wata guda car, yanzu tsakiyar wata ki wani zo da baki kamar shadda ki ce min wani abinci ya ƙare, to wallahi ba zan iya ba. Ba za ma ta sabu ba sai bindiga a ruwa. Kin tashi kin ɓace min da gani ne ko sai na take ki hanjin cikin ki da wannan abin da kika kuntso ɗin sun yi waje, gantalalliya uwar fi'ili." Duk da ta ƙoƙarin haɗiye wani abu da ya tsaya mata ƙirji ya cokare ta kasa. Duk iya ƙoƙarinta na ganin hawaye sun zubo mata ko da ƙalilan ne kasawa ta. Sun riga sun kafe saboda cin mutuncin Yusuf. Sai wani haki da ta fara wanda duk shekarun nan take fama da shi. Idan ta fara bata san dainawa ba.
Daga ƙirjinta har kanta kamar za su fice fit su bar jikinta don tsananin azaba. Da ƙyar ta iya fusgo maganar da ke bakinta. Ka ji tsoron Allah Hamma, ka sani da ni da yaran nan za mu tsaya gaban Ubangiji ya mana hisabi. Me ka tanada don kare kanka a wurin mahaliccinka? Allah bai hana ka ba, kar ka tauye mu dan Allah. Ka taimake ni dan Allah, kar in rasa ɗana. Zan iya jure komai amma dan Allah ban da su. Sai a lokacin wasu irin hawaye masu tsananin zafi da ɗacin da take ji har ranta suka balle mata. Zuba mata idanu ya kamar mai jin tausayinta, kan ya taɓe baki yana jin tsaki. Hannu ya sa aljihu ya ciro wanke sabuwar dal ya jefa mata yana cewa, kin ci sa'ar yau, bebi ta hana ni ɓacin rai, da sai na nuna miki turu kalona munafuka. 1,000 nan kuma har nan da wata guda in ji kin tambaye ni kuɗi, ga yadda zan saba miki kamar ni dangin mayu kawai. Rarrafawa ta ta ɗauki 1,000 tare da mashi godiya saboda ta tabbatar in ba ta yin ba ma 1,000 sai ya karɓe, kuma ko kukan jini za ta yi ba zai bata a yau ba kam. Gashi babban damuwar ta Usman ne. Miƙewa ta da ƙyar ta fice, banda ciki da idanu sai karan hanci, babu abin da za ka hango a jikinta. Gaba ɗaya ta rame ta lalace. Ɗaki da shiga ta ɗauko ashimar ɗinta da shi ma ya fari sol ta saka. Ta fito ta dubi Aisha da ke tsugunne gaban ɗan uwan nata tana share hawaye ita ma. Sanye take da doguwar rigar atamfa da ya ɗangale mata sosai, sai mila ke jab ƙarami da duka yage har ana ganin jan gashinta a waje. Cikin yanayin sanyin ta ce, Aisha, kama min shi mu kai shi kemis ɗin Dr. Musa. Aisha ta dube ta cikin yanayi na manyancanta ta ce, mama, baki ci komai ba, dan Allah ki sha kunun kafin mu tafi. In ki ma kika fara rashin lafiya ban san yadda zan yi ba. Yarinyar ba ta jira cewar uwarta ba, ta ƙarasa gaban murhun su ta ɗauko kunun masarar ta zo ta miƙa wa mama. Zama ta ta kurɓe duk da wani irin murɗawa da ɗan cikin ta yi a sadda abincin ya sauka gare sa. Wani irin tausayin shi ne ya lulluɓe ta, hannunta ta ɗaura a kan cikin ta ce, ka yi haƙuri. Bayan ta gama sha ne ta miƙe, Aisha ta taimaka mata suka dafe Usman. Suka fice daga gidan bayan ta sa mishi rigar wani kuɗaɗɗen jamfa da ke gefe da gefe suka yi yage. Ficewa suka yi idanunta ta ɗan zuba wa motar Yusuf ɗin ƙirar bayi sabuwar dal baka mai ɗaukar idanu kan ta ɗauke kai suka zagaye shi suka wuce kemis. To fa mutane na ga gurin jo da wata sabuwa, suwaye wannan ahali? Wani irin zama ne wannan? Shin Hidayat ba ta da ƴan uwa ne? Ba ta da dangi ne? Shin ba auren soyayya ba ne suka yi tsakaninta da Yusuf? Ko kuwa auren dangantaka ne tunda tana alakanta shi da Hamma? Shin yaran ba yaransa ba ne da yake alakanta su da tsinuwa? Me suka yi da zafi haka? Duk ku biyo 'yar matan gurin na jihar Adamawa don warware wannan zare da abawar. Wannan littafi kyauta ne, a sha karatu lafiya. To ma saurare, ku sha saurare lafiya, kyauta ne aka bamu. Mama Usman, yaron na ai ba kemis ya kamata ta kawo shi ba, asibiti ya kamata ta kai shi. Yana jin jiki sosai. Share hawayenta ta yi saboda mammatsa cikin Usman da Malam Musa ke yana ƙara a cikin azaba. Sai ta ji ina ma za ta iya cire mashi ciwon ya dawo jikinta. Allah sarki, uwa kenan. Cikin damuwa ta ce, babu halin ne dakta, da akwai da na kai shi. In na tafi asibiti da 1,000 babu mai saurara ta. Ka taimaka ka bashi ko na rage zafi ne, kai in je in nema masa dan Allah. Cike da tausayin Dr. Musa ya haɗa masu magani kuma bai karɓi kuɗin ba, ya ce ku je ku gwada, Allah ya bashi lafiya. Ta miƙa mashi kuɗin, gashi sai ka cire. A'a Mama Usman, ke dai Allah ya bashi lafiya. Godiya sosai ta mishi kan ta kama shi Aisha ta taya ta suka dawo gida. Ruwa ta samu ta bashi ya sha, ya kwanta bacci ya samu ya ɗauke sa. Zugum ta zauna tana tunanin yadda za ta bi da 1,000 nan har ya kai musu ƙarshen wata. Kamar yadda Hamma Yusuf ya faɗa, ko da mutuwa take idan har watan nan bai ƙare ba, ba ba su kuɗin nan zai yi ba. Dakata da Aisha ta yi ne ya sa ta buɗe idanunta da suka yi laushi ga gajiya, yunwa, damuwa da ciwo. Ta zube su kan yarinyar. Mama, tunanin me kike yi? Aisha na da wayo, ko ta ki faɗa mata haka za ta yi ta naci, ta yi ta naci sai ta sani. Ina tunanin yadda kuɗin nan zai kai mu wata ne Aisha. Ta faɗa mata ne kawai ba don wai da tunanin samun mafita daga yarinyar ba. Ita ma rashin abin cewa ya sa ta yi shiru kawai, ta zuba wuri guda ido. Kamar saukar arada haka ta ji a sadda kunnuwanta suka je mata sallamar wasu mata da suka shigo su huɗu. Akalla ba a kasara ba babu wacce za ta haura 28 a cikinsu. Sai matashiya da za ta yi sa'a da Hidayat, kamar yadda na ji Hamma Yusuf ya faɗa suna.
A maimakon farin cikin da kowa yake idan yayi baƙi, saɓanin Hidayat, tashin hankali ne ya bayyana ƙarara a fuskarta. Tana shirin magana ɗaya daga cikinsu ta ce, "Shafaffiya da mai, yau ko arzikin sanda zuwan ma ba za mu samu ba kenan, ana baƙin ciki da lafiyar mu." Bakar ta ce, "Eh to Salamatu ba dole ce baƙin ciki da lafiyar mu ba, tunda da shi ne muka tako muka zo har gidanta." Matashiyar ta ce, "A'a anti Kausi, gidan ɗan uwanmu ne dai. Ni wallahi in banda ya Yusuf ban ga abin ɗauka a wannan ƙashi da ran ba, sai fari kamar aljanna." Na ƙarshen ta ce, "Ke kuwa Sarayya, baki da labarin ita ce ta shiga ta fita saboda ta sha nono, ta sha a nono, ta yi yadda ta yi ta sanya shi Yusuf ɗin ya fara santa har Abba ya haɗa auren. To da aka zo ba a samu yadda ake so ba kuma an kasa bari an manne kamar dangin maita." Na farko wacce aka kira Salamatu ta ce, "To wa ya sani a ba a duhu ma?" Budurwar Sarayya ta ce, "A kuma cikin bakar leda ba?" Suka kwashe da dariya. Anti Kansu ta ce, "Wai kuma dan bala'i da aka tashi auren aka hada da nawa, Abba har da yi wa wannan munafukar annamimiyar kayan da suka fi nawa, har yau in na tuna kamar in mutu." Dariya duk suka yi. Salamatu ta ce, "Ki bar ɓata ranki yanzu, duk suna ina?" "Gidan boka," cewar Fauziya. Cewar Fahariya ita ce ta ƙarshen. Suka kwashe da dariya tare da tafawa. Wucewa suka yi har Surayya na bangaje ta, sai da suka shiga ɗakinta kamar yadda suka saba. Suka yi filla-filla da ɗan tarkacenta, suka gama kan suka nufi falon yayansa. Suna masu ci gaba da ci mata mutunci ɗaki-ɗaki. Idan dutse ya tanka, to fa Hidayat ta tanka. Sai ƙara jan Aisha da ta lafiya jikinta ta yi tana mai mayar da idanunta ta lumshe. Ta riga ta saba da duk wasu maganganu da muguntarsu tunda a ciki ta tashi. A ciki ta yi wayo, a kuma ciki aka rene ta har ta yi aure. Dukkaninsu babu wacce bata saba da bautar da kuma duka da zaginta ba. Tun tana damuwa har abin ya zo ya bi jikinta. Tana nan zaune Yusuf ya fito shi da Surayya suka fice. Bata buɗe idanunta ba kamar yadda ba su kalli inda take ba. Bata san mintunan da ta ɗauka haka ba, kawai ji ce saukar ledoji a jikinta da kuma ƙarfi. A razane ta furta, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." "Sai dai in ke ce shaiɗaniyar ko kuma uwarki," cewar Surayya. Yusuf ya ce, "Ƙwaya maza tashi, sun zo suna jin yunwa, sannan ba su kaɗai ba, ina da baƙi biyu an jima, tashi ki ɗaura masu sanwa yanzu nan." Aisha take shirin kwantarwa ta miƙe don ta san rashin miƙewa da wurin ma ka iya zama laifi, sai dai bata kai ga zame ta ba. Ya daka mata tsawar da ta kaɗa har abin da yake cikinta. Aisha da ke bacci ta farka a firgice, "Kin tashi ko sai na taushe ki? Ana magana kina wa mutane abin lagai-lagai kamar wani lagwani." Kallon babanta take yi har mamanta. Ta miƙe ta tattare ledojin da har wasu abubuwa sun watse a ciki, ta nufi inda take hura wuta. "Gaman yar banzan yarinya, ke dan uwarki kin daina kallona da wannan mayan idanun naki ko sai na tsole miki sukin makance." Hawaye ne suka zubo mata cikin rawar murya ta ce, "Abba, mama fa bata da la." Malam da ya ɗauke ta da shi ne ya sa ta hantsila, maganar bakin ta ya yanke. Duka ya rufe ta da shi tana ta ihu, babu wanda ya iya fitowa a cikin gwaggwanninta ya amshe ta. Hidayat da ke duke bakin murhu da yaro matashi ya shigo da itace busassu ya zube da alamu a kan Yusuf ne, ko ɗago kai ba ta yi ba. Sai da ya gaji ƙyale yar yarinyar ya wucewarsa inda yan uwansa da ke shewa suna kallo a falansa. Da gudu Aisha ta miƙe ta zo ta faɗa jikin uwarta tana mai sakin sabon kuka wadda sai da ya sa Hidayat hawaye. "Mama, me yasa abban mu baya son mu kamar sauran abban ƙawaye na, ko shi ba shine ab?" Hannu Hidayat ta sa ta toshe mata baki. "Kar na ƙara jin hakan daga bakin ki mamana, shi ma yana son ku, ki yi ta mishi adda, insha Allahu wata rana sai labari." Da taimakon Aisha take aikin duk da dai ba wani abin arziki ta iya ba, har ta haɗa jollof rice mai kaza a ciki. Fagen girki Hidayat ba baya ba saboda ta hori da shi tun bata iya ba ake saka ta tana yi, in bai ci ba a ce sai ta cinye, in bata iya cinyewa ba wani sa'in a mata ɗure da amai da komai, wani sa'in kuma ta da kuɗiya da kuwa.